Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Nijar ta haramta fitar da siminti tare da rage farashi don tallafawa cikin gida. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta ɗauki sabon mataki mai ƙarfi na hana fitar da siminti zuwa ƙasashen waje. Ta yi hakan ne domin tabbatar da isasshen wadataccen siminti ga 'yan ƙasa da masu aikin gine-gine a cikin ƙasar. Wannan mataki na cikin jerin shirye-shiryen gwamnatin na farfaɗo da tattalin arziki da rage dogaro da kayayyakin waje. Tun daga watan Oktoban shekara ta 2024 ne gwamnatin ta saukar da farashin buhun siminti mai nauyin kilo 50 zuwa saifa 2,750, yayin da ton ɗaya na siminti ke sayuwa tsakanin saifa 51,000 zuwa 55,000 a Niamey da wasu yankuna. Wannan sauƙin farashi na nufin ragin kimanin kashi 35 idan aka kwatanta da yadda aka saba saya a baya. Haka kuma gwamnatin ta bayyana cewa tana cikin shirin kafa sabbin masana'antu a cikin ƙasar domin ƙara yawan samar da siminti da kuma rage dogaro da shigo da kaya daga waje. Wannan zai taimaka wajen rage tsadar kayayyakin gini da kuma samar da ayyukan yi ga matasa. Wannan mataki yana da nufin taimakawa al'umma kai tsaye, musamman masu ƙaramin ƙarfi da ke gina gidaje da kuma masana'antun cikin gida da ke buƙatar siminti a aikace-aikacensu.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.